Sannan Annabi Yunus ibn Matta, lokacin da ya hau kwale-kwale zai yi tafiya zai bar garin, saboda yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutane sun ƙi karɓa, ya fusata. To sai da aka yi tsakiyar teku, yayi zuciya zai bar garin, sai teku, sai kwale-kwalen yayi nauyi. Aka mai jirgin, mai tuka jirgin ruwan ya ce to fa gaskiya sai an rage lodi, dan wannan jirgin zai sinking, zai nutse. Aka ce ya za a yi? Sai mutanen jirgi suka ce to abinda za a yi, tunda dama akwai kaya a ciki, akwai mutane, a ɗebi kayan a zuba a cikin ruwa, tunda rayuwar mutum tana gaba da kaya. Annabi Yunus ya ce a'a, to ai kuma su wayannan mutanen da suke da kayan fatauci, ai ya zama tafiya bata musu amfani, dan sun siyo kaya ne. Ƙuri'a, ana yin ƙuri'a akan wa za a jefa cikin ruwa, sai ta faɗo kan shi. Dama kuma asali shi Annabi Yunus mutum ne wanda yana da jiki, yana da ƙiba. Da ta faɗo kansa, sai shi wannan matuƙi kwale-kwalen sai ce gaskiya jama'a, bai kamata a jefa annabin Allah cikin ruwa ba. Annabi Yunus ya ce a tunda dai ƙuri'a ta faɗo, ba matsala, a jefa ni. Aka su bara saki. Faltaqama wal hutu wa huwa mulim fasaha fa kana min al-mudhadin. Kaga nan aka yi ƙuri'a, ya zama shi za a jefa. Kaga wannan an samu hanyar ƙuri'a ta biyu. Hanyar ƙuri'a ta uku shine ayyum yakfulu Maryam. Lokacin da Hannatu ta haifi na Maryam, sai aka ce to yanzu dukkan mu nan mun sani baban Maryam, mijin Hannatu, shine shugaban wannan kanisar tamu, wannan wajen bautar shine shugabanmu. Kowanmu yana so ya ga ya taimaki annabin Allah, ya riƙe masa yarsa. Annabi Zakariya yana da rai. Sai ya ce to da haka abin da ya kamata a yi shine kowa yana so ya riƙe Maryam. Wanda ya ce ni zan riƙe ta, wanda ya ce ni ya fi kamata, wanda ya ce ni ya fi kamata. Sai Annabi Zakariya ya ce abin da za a yi, a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, sai ta fito kan Annabi Zakariya ya riƙe ta. Shine suka dinga jefa alƙalima a cikin ruwa, kamar da Allah ba mu labari a cikin surati Ali Imran. Eh.